الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Yau za mu farkon suratu Yunus. Suratu Yunus sura ce wadda take Makkiya, in banda waɗansu ayoyi daga cikinta waɗanda malamai suka yi saɓani kan kasancewarsu Makkiya. Su ne kamar ayoyi guda uku inda Allah ke cewa da manzansa: fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. Saboda a ciki ana ce ma annabi duk abin da ya sami kokonto a ciki ya iya tambayar waɗanda aka baiwa littafi kafin sa. Waɗanda ko aka baiwa littafi kafin sa su ne Yahudu da Nasara. Kuma sananne ne cewa matsugunin Yahudawa mazaunarsu shine Madina ba Makka ba. Don haka da Allah ce fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablik, tambayi waɗanda muka baiwa littafi kafin ka, wannan na nuna cewa aya ce ta Madina. Da dai sauran maganganu da malamai suka yi, a taƙaice da mafi rinjayen ayoyinta wato gaba ɗaya an saukar da su ne a Makka. Galibin abin da surar take magana a kai shine tauhidi da kuma ja'in ja da ake samu tsakanin annabi da waɗanda aka turo annabin zuwa gare su, kamar yadda za mu karanci hakan a cikin surar. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Alif lam ra, waɗannan haruffa guda uku babu wanda ya san ma'anansu sai Allah. Haka su alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim sad, qaf nun kaf ha ya ayin sad da sauransu, babu wanda ya san ma'anansu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce tilka ayatul kitabil Hakim, tilka ayatul kitabil Hakim, waɗannan ayoyi ne na littafi al-hakim wanda yake cike da hikima, ko kuma ka ce al-hakim wanda yake yin hukunci tsakanin mutane, ya nuna wanda yake kan tafarkin gaskiya, ya nuna wanda baya kan tafarkin gaskiya. Kamar yadda malamai suka ce al-hakim a nan gurin fa'il na bi ma'ana fa'il, wato daidai yake da kace al-hakim, ya zanto littafin shine ke hukunci tsakanin mutane. Domin Allah ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas. Anzala ma'ahum al-kitab, lalle kowane annabi an saukar da littafi tare da shi bil haqqi da gaskiya, liyahkuma bainan nas fi makhtalafu fihi, dan hukuncin dan littafin ya yanke hukunci tsakanin mutane. An gane ko? Da haka tilka ayatul kitab al-hakim, waɗannan ayoyi ne na littafi wanda yake mai hukunci. Akana lin-nasi ajaban, sun yanzu mutane har sun samu wani abin mamaki, an auhayna ilaihim, dan mun yi wahayi ila rajulin minhum, ya zuwa ga wani mutum daga cikin su, an anzirin nas, muka ce da shi ka gargaɗi mutane, wa bashirin lazina amanu, kuma ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, cewa lallai suna da wani gabataccen aiki na gaske a wurin ubangijinsu. Qala al-kafirun, sai kafirai suka rinka cewa inna hadha la sihrun mubin, ko kuma inna hadha la sahirun mubin, kamar yadda kira'a ta sha bamban. Suka rinka cewa lalle wannan sihiri ne mabayyani, ko kuma lalle wanda ya zo da littafin nan mai sihiri ne mabayyanin mai sihiri. Ma'ana dai wannan aya tana nuna yadda Qurayshawa suke mamaki dan mai da za a turo annabi sai aka turo musu mutum dan uwansu, dan mai ba a turo musu mala'ika ba.
Akana lin-nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum, kamar da suke cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wa ana suke mamaki dan me aka turo annabi cikin mutane? To shine Allah madaukakin sarki ke hikaito mana abin da suke cewa. Na'am.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Inna rabbakum, lalle Ubangijinku wanda ya halicce ku, Allahu shine Allah, allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai ya kuma halicci kasa, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida. Ma'ana tsawon lokacin da Ubangiji ya halicci sammai da kasai shine tsawon adadin kwanaki guda shida a kirgenmu na yau da gobe. A lokacin ba rana babu wata, rana ba ta fitowa ballantana ta faɗi, tunda kafin halittar rana da wata ne Allah ya halicci sammai da kasai. Sai dai ana nufin tsawon lokacin shine tsawon kwanaki guda shida irin naku na yau da kuka saba gani. To Allah madaukakin sarki lokacin da duk ya so abu zai iya cewa kun, abin ya kasance. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amma menene hikimar har a ɗauki lokaci na kwana shida wajen halittar sammai da kasai? Shine malamai ke cewa dan Ubangiji ya nuna wa dan adam bi sannu cikin al'amuransa. Kada ka ɗauka cewa aiki yayi sai tun daga farkon lokacin da ya fara bai samu ya ƙarasa ba har sai da aka yi ƙarshen kwana shida. Ba haka ba ne ba. Lamarin Allah subhanahu wataala daban da dan adam. An gane ko? Khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, ya halitta sammai da kasai cikin kwanaki shida. Thumma stawa ala al-arshi, sannan Ubangiji ya daidaita akan al-arsh. Al-arshi kuma a cikin dukkan halittu shine halitta mafi girma. Dama halitta wanda mu muke iya gani abin da yafi girma shine sama. Dan haka Allah ce a antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Shin da ku da halittan sama wanne yafi wahala, wanne yafi girma? Ko da mun ba da ansa ko ba mu ba da ansa ba, ansar daidai ce, sama ta fi girma. To sama ita ce mafi girma cikin abin da muke gani. Shi yasa yaso da dama Ubangiji ke buga misali da halittan sama wajen ikon da yake da shi na dawo da halittan dan adam bayan mutuwarsa. Yadda ya gina sama to kai dan adam ba za ka gagare shi ba, dan duk wanda yayi babba ƙarami ba zai gagare shi ba. To daga nan abin da yake bi ma sama, abin da ya tsara sama girma shine al-kursi, da Allah ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah girman sa ya yalwaci sammai da kasai gaba ɗaya. To daga nan gurin kuma sai al-arsh. Al-arsh kuma shine mafi girma, ya fi kursiyi girma. To akan al-arsh ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daidaita irin daidaita da ta dace da shi. Dan haka idan ka ce ya daidaita akan al'arshi, babu wani wuri da ka tabbatar masa, domin ba irin daidaita ta ce akan kujera ba, ko irin daidaitar da kai akan banki. Daidaitar da na yi akan kujera, gangan jikina ya taɓa kujerar. Daidaitar da kai akan benci, gangan jikinka ya taɓa bancin. Amma daidaitan da al'arshi da Allah ya akan al'arshi ba irin wannan bace ba. Wace iri ce shi barwa kansa sani. Idan ya ce ya daidaita kuma dole ka yarda, idan ka kare ta kuma ka samu kanka cikin hadari. Dan idan ka cire shi daga al'arshi to kuma sai ka kai shi ina? Ma'ana sai ka sauko da shi kuma sai ka kawo shi nan kasa, ka ce yana ko ina, yana Kano, yana Kaduna, yana Abuja, yana Ibadan, yana Lagos. Ka yi masa waɗansu wurare ƙanana, tare da cewa nan kasa ka ture halittan kasa gaba ɗaya da halittan sama gaba ɗaya ka jefa su a cikin kursiyu, kamar ka ɗauki taro ne ka jefa cikin dokar daji. Idan ka ɗauki al'arshi gaba, idan ka ɗauki kuma kursiyu ka jefa akan al'arshi kuma kamar haka ne, bai kai komai bai idan ka kwatanta shi da al'arshi. Da kuma Ubangiji ya daidaita kan al'arshi. Ina mahallin da aka yi? In ka ji an ce makan ko mahalli, wannan a nan sararin duniya kenan, da kuma cikin sammai ko kasai a nan makan yake, amma can inda yake babu makan. A can inda yake ba makan. Makan a larabci shine inda zaka iya gani a nan gidan duniya, gurbin da mutum zai iya gani. To da wani ya ce na kan al'arshi sai ka ce a'a ai kai masa mahalli, sai ka ce baya nan, a'a huwa fi kulli makan. Yanzu kai ne kai masa amakin mukhtalifa.
Wurare kai masa ba wuri ɗaya ba. Thumma stawa alal arsh, sannan Ubangiji daidaita kan al'arshi irin daidaita da ta dace da shi. Yudabbiru al'amra, kuma Ubangiji shi ke gudanar da al'amura, shi ke kawo dare ya kawo rana, shi ke talautaswa ya arzuta, shi ke ba da haihuwa, shi ke hanawa, shi ke kawo sanyin hunturu, shi ke kawo zafi, a waye gari da hazo, duk daga Allah ne. Shine ma'anan yudabbiru al'amra. Ma'ana bayan yayi halitta shi ke kulawa da halitta, shine ma'anan yudabbiru al'amra. Dan haka kan da ya ce inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi. Sai ce ala lahul khalqu wal amru. Lahul khalqu halitta tashi ce shi yayi, wal amru gudanar da halittan kuma nashi. Shine at-tadbir din a can gurin. Can ya ce masa al'amru, nan ya ce yudabbiru al-amra. Shi ke gudanar da al'amari na halittan gaba ɗaya. Shi ya halitta dan adam, ya bashi tunani, ya bashi basira wadda ta dace da shi. Kuma da ya halitti tururuwa bai manta da ita ba, sai da ya bata tunani, ya bata basira da ta dace da ita. Ta fita ta je ta nemo abinci. In ta nemi abinci da kaka, ta ajiye abincin da har sai kaka ta zagayo, dan da damana ba za ta samu abinci ba, ta shiga ramin ta yi zamanta. Tana da taska a cikin ƙarƙashin kasa, yadda kai kake fito kake ajiye wake, kake ajiye shinkafa, kake ajiye alkama, haka tururuwa a cikin ramin kasa take ajiye dawa, ta ajiye gero, ko baya lalacewa har shekara ta zo. A yi ruwan sama ya jika, amma ba zai tsiro ba. Saboda me? Saboda kowace ƙwayar dawa sai ta datsa ta gida biyu sai ta ajiye ta. Kowane kwayan gero sai ta datsa gida biyu sai ta ajiye ta. Saboda a bincike idan ka fasa ƙwayar gero gida biyu, ko ka shuka ko ba za ta yi tsiro ba. Saboda haka sai a yi ruwan sama ya jika ramunta, amma kuma ba ka tsugo ba, kuma geranta ba zai lalace ba. Yana cikin sto ɗinta da Ubangiji ya bata basiran yi wanda ya dace da ita. Kaga kiyashi ya fito yayi yawo, kuma bai manta da ramunsa ba da ya fito, ya koma ramunsa ya je ya kwana. Yasa ce sabbi isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fahada. Qaddara shine ya kaddara halittu ɗin nan, ya halicce su da kudrarsa, sannan kuma fahada ya shiryar da kowace halitta ta farkin rayuwarta. Kowanne yadda kai aka baka dabara haka aka zo kiyaki, shine yudabbiru al'amra. Ubangiji shi ke gudanar da al'amari. Ma min shafi'in illa min ba'di izni, babu wani mai ceto, ba wani wanda za a ceta a ranar tashin kiyama illa min ba'di iznihi, sai bayan izinin Allah ta'ala. Zalikumullahu rabbukum fa'budu. Mai yin waɗannan ayyuka da aka ambata shine Allah, rabbukum Ubangijinku, fa'buduhu, dan haka ku bautata masa shi kadai. Afala tazakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba ku gane abin da ake faɗa muku? Sallatin.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ilaihi marji'ukum jami'a, ya zuwa gare shi ne shi Allah marji'ukum makomarku take jami'an gaba ɗayan ku. Ranar tashin kiyama kowa sai ya zo gaban Allah an yi masa hisabi. Wa'adallahi haqqa, wannan alkawali ne da Allah yayi hakkan kuma ya tabbatar da shi matuƙar tabbatarwa. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Innahu lallai shi Allah yabda'u al-khalqa shine ke faran halitta, shi ke kagar halitta ba tare da ya ga samfurin halittan a wurin wani ba, ba kwaikwayo yayi ba. Thumma yu'iduhu, sannan shi ke da ikon dawo da rai a jikin halitta bayan mutuwarta. Liyajziyal ladzina amanu wa amilus salihati bil qist, domin yayi sakamako ga waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na gari bil qisti tare da adalci ba tare da ya tauye musu komai ba. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce kuwa, lahum sharabun min hamimin, suna da wani abin sha min hamimin na tafasasshen ruwa, wa azabun aliyim, da kuma azaba wadda take mai radadi, bima kanu yakfurun, saboda yadda suka kasance suna kafirce ma Allah. Ma'ana Ubangiji shi ke faran halitta, shi ke kuma mayar da ita. Wannan ɗaya daga cikin manyan dalilai kenan da Allah ke nuna ikon sa bisa ga tashin kiyama. Tunda dai shi ya fara yin abu, to mayar da shi kuma ba zai zama aiki ba. Dan haka ya ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-masalu al-a'la fis samawati wal ard Wa huwa al-azizul Hakim. Ubangiji ta'ala shine ya fara kagar halitta kuma shine zai mayar da halittan bayan mutuwa ta. Sai ce wa huwa ahwanu alaihi. Wannan shine mafi sauƙi. Wai kar ka ɗauka kagar yana da wahala, mayarwa tana da sauƙi. Kullun alaihi yasirun wa kullun alaihi hayyin. Kowanne mai sauƙi ne a wajensa. Amma yana baka misali ne kai dan adam, inda kai za a buga mu misali a ce kafinta yayi kujera sai kuma ta lalace, kafarta ta karye, sai aka ce a je a mayar ya gyara. Wanne ne zai fi masa wahala, yin kujera din a farkon al'amari ko gyara kafar kujera in ta karye? Wanne ne ya fi sauƙi? Gyaran ya fi sauƙi. Wanne ya fi wahala? Yin ta daga babu. To yanzu misali a birnin hankalinka, kujera ta lalace ko benci ya karye, a kaiwa kafin ta, sai ka ce ai ba zai iya yi ba, ai ba zai iya gyara ba. A tambaye ka waye bencin da kanka, ce kafinta shi ne yi. Aisha, al'amari ya lalace kuma. To ya za a dan adam ya mutu ka ce ai Allah ba zai mayar da shi ba, Allah ba zai iya tashi shi ba. A wa ya halitta dan adam da can? Ce Allah ne ya halitta shi. To ko ba zai iya tayar da shi ba? Yaya al'amari zai zanto haka? Da haka yake qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Ya mayar da martani ga wanda yake inkarin tashin kiyama. Allah sai ka ce musu wanda ya busa rai da can da babu shine zai sake tashin rai din bayan mutuwa ta sa. Wallazina kafaru lahum sharabun min hamim. Yaso da dama Ubangiji na faɗin ruwan zafi tafasasshe da kafirai za su sha, kamar da yake yatufuna bainaha wa bain hamimin an. Ma'ana ƴan wuta suna kai kawo a cikin ta ga ruwan zafi tafasasshe, mutum zai ji kishirwa. Ruwan zafi ko a nan gidan duniya aka baka baya kashe kishirwa, ballantana ruwan zafi na lahira. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. Mutum zai ce na jin kishirwa, sai a kawo masa agaji da ruwa wanda yake tafasasshe kalmuhuli, ka ce narkakkiyar dalma ce, dalma wadda makeri zai narkata tana diga, haka za a kawo mashi. Da ya an kara shi cikin fuskarsa, yashwul wujuh, fuska gaba ɗaya sai ta soye, ta ƙone gaba ɗaya, ce bisa sharabu wa sa'ad murtafaqa. Tir da wannan abin sha, tir da abin sha in ya zanto haka. Allah ya tsare mu. Sallatin.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, Ubangiji shine ya sanya ƙwallon rana diya'an ya zanto mai haske, wal qamara nuran, kuma ya sanya wata shi ma ya zanto mai haske wanda ya dace da nashi, wa qaddarahu manazila, kuma ya kaddara wata ya zanto yana da masaukai, yana da zango zango daban, lita'lamu adada sinina wal hisab, domin ku gane wato adadin sinin, adadin shekaru, wal hisab, kuma domin ku gane lissafi a cikin al'amuran ku na yau da gobe. Wato wannan shine hikimar sanya rana da wata. Da a ce an sanya rana kadai, da idan kuka yi alkawali na kwana 2 ko kwana 3 ko 4 ko 5 ba za ka iya ganewa ba. Ba za ka iya sa wani abu ba ka ce watan gobe ko watan jibi zan yi abu kaza, ba zai iya yiwuwa ba. Tunda gaba ɗaya yanayi rana ce ba ta faɗuwa, ballantana dare ya zo ka ce ka gane ka wuce kwana 1, ka wuce kwana 2. A ce hikimar kawo dare da kuma kawo fitowar wata dan mu gane adadin sini na adadin shekaru, wal hisab kuma domin mu gane lissafi. Dan akwai ababai da dama a cikin ibadar mu suna da alaka da fitowar wata ko rashin fitowarsa, suna da alaka da adadin kwanaki. Yaushe ne zaka gane jaririn da aka haifar ma yayi kwana 7 dan ka yanka masa rago? Shine idan an yi kwana 7, sai in ko da dare da rana sannan za a gane kwana 7 ta yi. Mace wadda take mai al'ada, mace kai wadda bata fara al'ada ba, yarinya karama, miji ya aure ta ya sake ta, za ta yi idda. Yaya idda ta take? Salasatu ashhur, za ta yi watanni 3. Ya za a gane wata 3 in wata bai fito ba ko bai faɗi ba? Mace wadda mijinta ya mutu za ta yi ta kaba tsawon kwanaki nawa? Arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Ya za a gane wata 4 da kwana 10 in ba wata ya fito kuma ya faɗi ba, in ba an samu adadin kwanaki da ake kirgawa ba, 1, 2, har akai adadin kwanakin da ake buƙata. Shine Allah ya sanya muku rana da wata li ta'lamu adadin sinina wal hisab, dan ku gane adadin shekaru kuma ku gane adadi na lissafi. Ba wai adadin lissafi ba, dan ku gane lissafi, tunda shi adadin lissafi ai baya ganuwa gaba ɗaya. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq.
Ubangiji ta'ala bai halitta waɗannan abu da aka ambata ba illa bil haqqi, sai da gaskiya. Yufassilu al-ayati, kuma Allah na rarrabe muku ayoyi dalla dalla, liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke da sani. Na'am.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Inna fi ikhtilafil layli wan nahar, lalle a cikin sabawar dare da yini, wa ma khalaqa Allahu fis samawati, da kuma irin abin da Allah ya halitta a cikin sammai, kamar taurari, kamar rana, kamar wata, wal ardi, da irin abin da Allah ya halitta cikin ƙasa, kamar na tsirrai, kamar duwatsu, kamar tekuna da muke gani, da fadamu da koramu. Lalle a cikin waɗannan al'amurra la ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yattaqun, ga mutanen da suke da takawa, ga mutanen da suke jin tsoron Allah. Samuwar wannan ya zama babban dalili da zai gamsar da kai ya kai dan adam ka gane cewa akwai Allah da yake gudanar da su. Haka kawai dutse ba zai kansa da kansa ba, haka kawai teku ba zai kawo kansa da kansa ba, ka ce kawai ɗabi'a ce take gudanar da wannan ba zai yiwu ba. Sai Allah ta
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Innal ladzina la yarjuna liqa'ana, lalle waɗanda ba sa fatan gamuwa da mu, la yarjuna, waɗansu suka ce ba sa fata, waɗansu suka ce la yatma'una, ba sa kwaɗayin, ba sa son ma gamuwa da mu, ma'ana ba sa son a kawo su kiyama, ko kuma ba sa sa ran kiyama za ta tsaya, suna inkarin ta kenan. Sune allazina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya, kuma suka yarda suka gamsu da rayuwar duniya, ba sa tunanin lahiran su. Kullum sai dai mitin din ya za a gina duniya, ba a yin mitin din cewa ya za a gyara alaka tsakanin dan adam da ubangijin da ya halicce shi, yaya za a yi ansa tambayan kabari, ya za a ansa tambayoyi a gaban Allah yau mai yaqumun nasu rabbil alamin. Ba wanda yake wannan tunanin, ba wanda yake sarrafa wannan, sai dai tunanin ya za a haɓaka kaza, ya za a gyara ilimi, ya za a gyara tattalin arzikin kasa, ya za a gyara wannan, ba mai tunanin ya za a game da Allah lami lafiya. Sune allazina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha, kuma suka natsu da duniya, har ma ba sa son kai maganar mutuwa. Wallazina hum an ayatina ghafilun, da kuma waɗanda suke an ayatina dangane da ayoyinmu da ake karantar da su ghafiluna, sun gafala, su san ba sa ji, har ma in sun ji ana wa'azi ko ana faɗakarwa sai su ɗauka da wani ake, su ba da su ake ba. Wannan wani abu ne da ya shafi ustazai waɗanda suke cewa sun ji sun gani za su yi addini. Shi ko da ba ustazu ba, ina ruwan shi da jin Qur'ani ko ina ruwan shi da jin hadisi. Wallazina hum an ayatina ghafiluna kenan. Idan kana neman gafalalle dan kauye ba gidaje ka samu wannan ka gama. Mutumin da dai za a rinka karantar da saƙon Alqur'ani ya rinka jin ba da shi ake ba. Kai musulmi abin da ake so, mace kake ko namiji, duk lokacin da kaji an yi tsawa cikin Qur'ani ka ɗauka da kai kadai ake, kafin kai tunanin hannunka na dama ko hannunka na hagu. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ne ya ce duk lokacin da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce ka sakun ne ka ji, domin ko dai a kiraye ka zuwa ga alkhairi ko a hana ka sharri. In dai kai mummuni ne ko ke mummuna ce, haka ya kamata mutum ya zama halinsa. Amma ana karatu ka ji kai cewa ba da kai ake ba, lokacin sauraron karatun kai bai ba, yanzu kana cikin yarinta, ko sai nan gaba ka gama kaza ka gama kaza, yanzu zaka gama. Al'amuranka na duniya ba za su kare ba, buri ko ba zai cika ba har ka mutu. Babu yanda za a yi buri ya cika har ɗan adam ya mutu ya bar duniyar nan burinsa ba ya cika. To dan saboda haka sai mutum ya kasa kunne ya ji saƙon da Ubangiji subhanahu wataala ke kiran shi. Yace wallazina huwa ayatina ghafilun, da waɗanda suke ghafiluna rafkananu masu gafala an ayatina game da ayoyin da ake karanta musu namu, menene sakamakon su?
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Ula'ika irin waɗannan ma'awahum naru, makomarsu ita ce wuta, Allah ya tsare mu, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna tanadan makawunan su na munanan ayyuka. To bayan an faɗi masu mummunan aiki kuma sai a faɗi waɗanda suke masu kyakkyawa.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, Kuma suka yi ayyuka na gari, yahdihim rabbuhum bi imanihim, Ubangiji ta'ala yana shiryar da su, yana yi musu jagora bi imanihim a sanadiyan wannan imanin nasu. Shine ranar tashin kiyama idan sun tashi haske zai rinka fita daga wato goshin su. Za su tashi ranar tashin kiyama ga haske na babbaga da goshin su, suna cewa rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Wanda ba su yi aiki irin nasu ba kuma suna cewa unzuruna naktabiz min nurikum, ku dakata mu dan tofa na hasken ku, mu ma mu ga za mu samu ko ba za mu samu ba. Qila irji'u wara'akum faltamisu Nura, sai a ce ku koma baya ku je ku nemo hasken, su ma ba a nan suka zo da shi ba, daga duniya suka zo da shi, ku koma ku je ku samu. Fa duriba bainahum bisur, da aka ce ku juya baya sun ɗauka wai su juya baya a nan inda suke za su samu haske, suna juyawa kafin su juyo fa duriba bainahum bisur, sai a sa wata katanga shamaki tsakaninsu da mummune. Lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير آذنا الله وأجارنا. Dan haka Ubangiji zai shiryar da mummune, ya hadihim rabbuhum bi imanihim, shine zai tashe su da hasken goshi ranar tashin kiyama. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira. Za su tashi da kyallin goshi, shine ya hadihim rabbuhum bi imanihim, saboda imanin su ne zai sa su samu wannan hasken. An gane ko? Waɗansu suka ce ya hadihim rabbuhum, a'a za a ajiye su a ce ku tafi aljanna, tare da cewa ba su taɓa zuwa unguwar ba, ba su taɓa zuwa garin ba, sun je lahira suna baki, amma kowanne zai je har gidansa na aljanna. Kuma kowanne ɗaya daga cikin yan aljanna idan aka ce tafi gida zai gane masaukinsa na aljanna sama da yadda yake gane gidansu a garinsu a unguwarsu. Shine can inda yake cewa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum, Allah zai shigar da su aljannar da ya riga ya sanar da su ita dama, ma'ana za su shiga. Sai yahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Shine yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anhar, koramuna gudana a ƙarƙashin gidajensu, fi jannatin na'im, suna cikin aljanna ta ni'ima.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Da'awahum fiha, wato kiran da suke yi a cikin aljanna, irin lafazin da suke amfani da shi in sun buƙaci wani abu, subhanaka allahumma, sai su ce subhanaka allahumma. Idan suna son abin sha sai su ce subhanaka allahumma, suna son abinci subhanaka allahumma, duk buƙata sai su ce subhanaka allahumma. Kafin su rufe baki an kawo musu abin da suke buƙata. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Duk abin da kuka yi da'awar cewa a kawo za a kawo, ba a cewa babu, ba a cewa dan tefa ne yayi latti, ba a cewa nefa ta ɗauke wuta ba samu markaɗe ba, ba duk wannan matsalolin a nan gidan duniya ne wallahi. Babu wannan maganar, ba a cewa kakar ayaba ta wuce, kakar abarba ta wuce, ko da da'awa hum fiha, da sun yi da'awar abu za a kawo musu. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Gara ce daga ubangijin rahama kuma mai jin kai. Gara ce aka kawo, wanda ya kawo gara ko fir'auna ya kawo gara za ta yi kyau ko? To balantana kuma gara a ce min ghafurir rahim, mai gafara ko mai jin kai. Ai ba gara da tafi ta kenan. To shine Allah ke da'awahum fiha, da'awarsu irin lafazin da za su yi amfani in suna so a kawo musu wani abu sai su ce subhanaka allahumma, wato subhanaka sarki ya tabbatar maka allahumma ya Allah. Wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwar su kuma a cikin aljanna shine lafazin salam. To wace irin gaisuwa? Sai aka ce gaisuwar su tsakanin su da mala'iku shine za su rinka cewa salam. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. A wata ayar salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Ma'ana duk lokacin da mala'iku suka je su rinka ce musu assalam assalam assalamu alaikum assalamu alaikum, shine tahiyyatuhum fiha salam. Haka kuma in sun gamu da junansu gaisuwar su kenan, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa adda lahum rizqan karima. Ma'ana gaisuwar su a tsakanin su salam, in mala'iku sun gansu salam, la yasma'una fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Wa akhiru da'awahum, Karshen da'awarsu an kawo abinci, an kawo abin da suke buƙata sun ci, menene ƙarshen abin da za su faɗa? Sai su ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai su ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana godiya ta ƙarshe kenan ta tabbata ga Allah da ya shigar da mu cikin wannan aljanna, kamar ta yadda ya faɗa cikin wata ayar dabar, wa taral mala'ikata hafina min hawla al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qila alhamdu, wanda ai bayan an gama maganan aljanna ne, bayan sun ce alhamdulillah alladhi sadaqana wa'dahu wa awrasana al-arda natabawwa min al-jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul amilin, sai aka kawo wa taral mala'ikata hafina min hawla al-arsh har zuwa wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana dai wannan na nuna mana farkon al'amari godiya, ƙarshen al'amari ma godiya. Ko da wani lokaci bawa ya zanto mai godiya ga Allah. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya gode wa kansa, ya faɗi cancantar yabansa a farkon al'amari da ƙarshen al'amari. Yace walahul hamdu fil ula wal akhirati, yabo gare shi yake a marra ta farko, yabo gare shi yake a marra ta ƙarshe. Da haka waɗansu surori ya buɗe su da alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'ila al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba', alhamdulillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakim al-khabir, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ya kuma rufe waɗansu surorin da hamdala din, wa qila alhamdulillahi rabbil alamin wallahu alhamdu fil ula wal akhirati wa huwa al-hakim al-khabir. Da haka sai zanto akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ce
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Yana daga cikin rahamar Ubangiji ta'ala idan mutum yayi mummunar addu'a Allah baya saurin ansa ta. Idan yayi wa kansa mummunan addu'a ko yayi wa ɗansa mummunan addu'a Allah baya saurin ansa ta. Amma idan kai addu'a ta gari sai Ubangiji ya karɓa da gaggawa. Shine Allah ke cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi, da a ce Ubangiji na gaggawar ansa wa mutane a sharra, wato addu'a da suke yi ta sharri, isti'jalahum bil khairi, irin yadda yake gaggawar ansa musu lokacin da suka roki alheri, la qudiya ilaihim ajaluhum, da yanzu an riga an gama da dan adam a ban kasa ba kowa. Kai ne ka haifa da cikinka, daga cikinka ya fito, daga ɓangaren jikinka, mace ta haifi da daga cikinta, ya bata maka rai ko ya bata maka rai, kai Allah wadan wane, kai Allah tsine wane, kai Allah ya kaza da wane, ba a yin haka? Maza suna yi, mata suna yi. To irin wannan mummunan addu'ar da mutum ke waɗa ko da mutum ke waɗa, saboda rahamar Ubangiji baya saurin karɓar ta sai ya jinkirta. Saboda yanzu za ka yi la'antar kuma idan an jima ka yi nadama. Ɗanka ne zai maka laifi, ka kama shi ka yi masa duka, ka farfasa masa jiki, kuma daga baya ka zo kana jin tausayin shi, ka kai shi asibiti a masa magani. Saboda can ɓacin rai ne da ya zo. Ɓacin rai galibi akwai tasirin shaiɗan a ciki, shi yasa sanyi kuma akwai tasiri na rahama a ciki. Lokacin da mutum ya ɓata rai wani lokaci sai ya samu kansa cikin matsala, sai ka yi abin da kuma daga baya zaka zo ka yi nadama. Shine Allah ke cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra, da Allah na gaggauta wa mutane addu'a ta sharri, isti'jalahum bil khair, irin gaggawar da yake an samu su ta alkhairi, la qudiya ilaihim ajaluhum, da yanzu an riga an gama da dan adam a ban kasa, da yanzu babu kowa. Dan aure ne ce wa yad'u al-insanu bi sharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Za ga dan adam yana roƙon wa kansa sharri irin yadda yake roƙon alkhairi. Har kawai wani lokacin ya la'anci ɗansa, har kawai mace ta yi fushi ta la'anci ɗanta, ko mutum ya la'anci kansa. Waɗanda suka ce a'a wannan kamar abincin ne da wancan kafiri da ya roƙi azaba da yake cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samaa aw itina bi azabin alim. Da kuma inda suke cewa rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Allah ce da an samu wannan addu'ar da yanzu babu su a bayan kasa. Daidai lokacin da suka roƙa da Ubangiji ya saukar da azaba akan su an riga an gama, amma sai musu jinkiri. Wannan ke nuna rahamar Allah da jin kansa. Saboda haka duk irin yadda kai fushi bai kamata kai wa kanka mummunan addu'a ko kai wa ɗanka mummunan addu'a ba. Duk irin yadda kika yi fushi bai kamata ki wa ɗanki mummunan addu'a ba. In yayi laifi roƙan masa Allah ya shiryar da shi. Allah na karɓan alkhairi din da gaggawa, sharrin kuma yana ɗan yin jinkiri. In kika nuna ta kika nuna ta sai Ubangiji ya jarrabe ki, dan ya samu kansa cikin matsala kuma ke zaki fi kowa jin takaici. To don haka sai a daina saurin fushi. Sai Allah ya ce fa nazaru allazina la yarjuna liqa'ana Fa nazaru alladhina la yarjuna liqa'ana, muna barin waɗanda ba sa fatan gamuwa da mu, ma'ana ba su da yaqini wajen saduwa da Allah ranar tashin kiyama, shakka suke game da kiyama. Muna ƙyale su fi tughyanihim, a cikin ƙetare iyakar da suke yi, ya amahun, suna masu ɗimuwa, wato muna ƙyale su ba dan sun gajiya mana ba, sai dan mun san babu inda za su ne. Ƙarshe dai mutuwa tana nan kuma tsufa na nan, shi sai mu ƙyale su yi mu gani. Daga nan zuwa shekara 100 kai ta barna a gani, daga nan zuwa shekara 100 zaka zo ka kasa da kanka. Yanzu dan shekara 40 ko duk dan shekara 50 in aka ce kara masa wata 50 sai ya ji jiki, dan zai zo lokacin da yan gidansa ma sun gaji da shi. Ana jiya ana jiya, tun mutum uku na zama wajen jiya sai mutum ɗaya, tun suna zama sun je sun ɗauko ɗan aiki sun ajiye shi. In suka zo da safe suka duba shi, so suke idan an zo da yamma a ce ya mutu su huta, saboda ya zama kaya kuma sun tabbatar ba zai gyaru ba. To ƙarshen ɗan adam ɗin kenan. Duk irin girman kai da ɗan adam yake da kafafa da yake ji da mulki, ko da yake ji da girman kai dan Allah ba shi dukiya, dan Allah ba shi wani matsayi a duniya, ƙarshen dai al'amarin da zai kai kenan. Zai kai lokacin da ƴaƴan shi da matan shi ne sun matsu cewa a ɗauke shi daga wajen. Wallahi in an ƙyale shi da rai bai mutu ba sai an kai lokacin da kowa ya gaji da shi. To wannan fa shine dan adam, tunda ka san wannan shine matsayinka, dan menene wato ba za ka tsaya ka bi Allah subhanahu wataala ba? Ka sake ka sauke al'amura, ka zama kamar kowa, ka rage al'amura, ka zanto ka kaskantar da kai ga Allah ta'ala. Sai Allah ta
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Wa idza massal insana dhurru, idan wata cuta ta shafi dan adam, wani takeici ya samu dan adam, da ana sai ka ga ya kiraye mu, inji Allah. Da ana li jambihi, sai ya kiraye mu li jambihi. Abin da yake nufi da lam a nan ai ala jambihi, sai ya kiraye mu ko yana kwance, au qa'idan ko yana zaune, au qa'iman ko yana tsaye. Yana zaune da tarbi, yana tsaye da tarbi, yana kwance da tarbi. Wata musiba ta faru kuma an koma ga Allah kenan. Kafin ya ba da lafiya kuma a sake fita. Ubangijin da ya halitta dan adam ya san wato bayan za a yi kawo Allah ko wannan yana kallon ka. Idza masal insana durru da ana janbihi, sai dan adam ya rinka kiran mu li janbihi in yana kwance a cikin gide, au qa'idan ko zaune, au qa'iman ko tsaye. Falamma kashafna anhu durrahu, yayin da muka yaye cuta ta rabu da shi, in talauci ne mun rabu da shi mun ba shi dukiya, sai ya manta matsayin sanada. In rashin lafiya ce yanzu mun ba shi lafiya, sai ya manta da matsayin sanada. Jiya abin da yake so kawai ya kurɓi ruwa ya ji daɗin sa, ya ci abinci sai ya harafuwa, ya sha ruwa sai ya harafuwa. A yau da Ubangiji ya arzuta shi da lafiya ya manta da wannan. A jiya bawa ya bambance tsakanin ruwa da kunun zaki dan ba wanda yake da dandano a kan harshen sa. Duk ba jarrabar Allah bace ba wannan. To a lokacin dan adam sai ya rinka kiran Allah. Amma falamma kashafna anhu durrahu, yayin da muka yaye masa cutarsa, marra sai kawai ya zarce ya ci gaba da barna. Ka allam yad'una ila durrin massa, kai ka ce bai taɓa roƙon mu ba nan saboda musibar. Allah ya bashi alheri yayi shiru, amma in yana cikin sharri sai an ji. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Dan adam haka yake, an halitte shi da ciwon kwadayi a cikin zuciyarsa. Idza massahu sharru jazu'a, lokacin da sharri ya shafe shi kowa sai ya ji, yau ba ni da lafiya, yau kasuwa ta yi duka, ai yau kwana 5 ba ciniki, kwana 7 ba ciniki, kasa ba kuɗi, komai ya tsaya. Wa idza massahu alkhairu manu'a, idan alheri ya zo kuma baya ba da labari. In ka ji dan kasuwa yayi shiru, gari ya kyau. In bai kyau ba sai ya faɗa, wallahi baya iya jurewa. Sai ya ji wake ya faɗi, masara ta faɗi, alkama ta faɗi. To shi wai tashin hankalinsa kenan. Amfanin gona ya faɗi, ƙarshen tashin hankalinsa a duniya kenan. Yanzu ya za a yi wannan wata irin zuciya mutum ke da ita kamar zuciyar ifritu. Yanzu to lokacin da mafiya yawa za su ji daɗi, kai lokacin kake jin takaici. Ba ka jin walwala da daɗi sai mafiya yawa sun shiga wahala. Kuma su ne abokan rayuwarsu, su ne kai, in babu su kai babu kai. Gida mutum zai zo ya a bayan gari, ya yi ƙaton gida, ya yi gina duk abin da yake so na alatu, amma ba zai iya tarewa ba a unguwar sai in mutane sun tare.
Talakawan da ya rena gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga an tare sai ce to unguwar ta yi mutane, sai zo. To waɗannan mutanen kuma su ne yake ci daga gumin jikinsu kuma. Dan mai dan adam baya tunani irin wannan? In haka ne da ka samu kuɗin ka je ka koma daji ka rayu kai kadai mana ganin zai yi. Ai wannan mutanen su ne kai. To amma kuma baka tausaya musu. To dan haka Allah yake cewa marraka Allah mai dauna ila durrin masa, kai ka ce ma bai taɓa kiran mu ba da. Kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Kamar haka ne ake kawatawa al musrifina, masu ƙetare dokokin Allah, ma kanu ya'maluna, ake ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'anan shedan ke ƙawata musu irin wannan ayyuka. Dallatin.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم، حقيقة من halakar da karni karni da dama da suka gabata, min qablikum, tun kafin ku. An yi waɗansu mutane a ban ƙasa, Allah ya kau da su. Lamma zalamu, mun kawar da su ne, mun halakar da su yayin da suka zalunci kawunan su. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su suka zo musu da hujjoji da dalilai na shari'a. Wa ma kanu liyu'minu, amma ba su yi imani ba, suka ki gaskata manzannin su. Kazalika najzil qaumal mujrimin, kamar haka ne kuma muke yin sakamako ga alqaumal mujrimin, mutanen da suke masu laifi. Daidai yake da faɗin Allah ta'ala: alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kazalika naf'alu bil mujrimin. Nan ma ce kazalika najzil qaumal mujrimin. Sallatin.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Thumma ja'alnakum, bayan waɗanda suke kafin ku sun shuɗe mun halakar da su, thumma ja'alnakum, sannan sai muka mayar da ku khala'ifa, ku zanto mamaya, kun maye gurbin su, fil ardi, a nan cikin ƙasa, min ba'dihim, bayan shuɗewar su. Dole inda kake kwance yanzu kabarin wani ne a da, saboda a kai ma inda zai zama kabarin ka shine zai zanto gidan wani, shine zai zanto sisirin ɗan karɓan baki na wani, ko ka shirya ko baka shirya ba. Wani ne ya tafi ka zauna, saboda haka kai ma dole zaka tafi kuma dan wani zo zauna. Ja'alnakum khala'ifa, mun sanya ku zanto mamaya gurbi, wannan ya mutu wannan ya gaje shi, wannan ya mutu wannan ya gaje shi, min ba'dihim, bayan shuɗewar waɗanda suka riga ku, linanzura kaifa ta'malun, dan Ubangiji ya ga me za ku aikata, ba wai dan bai sani ba, a'a, dan a ba ku jarrabawa a ga yaya za ku yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke faɗa cikin hadisin Imam Muslim, riwayan Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa ita duniya hulwatun khadira, zaki gare ta, ga ta kuma kore shar. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'malun. Allah kuma ya halifatar da ku akan ta, ya ga cewa ya za ku yi, me za ku aikata, yaya za ku tsare dokarsa ko ba za ku tsare ba. Da haka ya ce fattaku dunya, ku kiyayi duniyar nan kar ta shagaltar da ku ta mantar da ku Ubangiji. Sai Allah ya
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدل قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyinmu bayyinatin, waɗanda suke bayyanar da shari'a, qala allazina la yarjuna liqa'ana, irin waɗanda ba sa sa ran gamuwa da mu a gobe kiyama, sai ka ji suna cewa i'ti bi qur'anin ghairi hadha, kawo wani qur'anin ba wannan ba. Haka suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan qur'anin yayi tsauri, yayi zafi zafi, kawo dai waɗansu ayoyin masu laushi, masu ɗan taushi taushi haka. Iti bi qur'anin ghairi hadha, kawo qur'anin da ba wannan ba, au badilhu, ko kuma caccanja wannan din. Duk inda aka yi maganan azaba cire ka kawo maganar rahama. Duk inda aka yi maganar mutuwa ka cire ta, ba ma san mutuwa. Inda aka ce za a tafi kiyama, shi ma wannan goge, a yi maganar duniya kawai, au badilhu kenan. Haka suka ringa cewa. Sai ce qur'ani yayi zafi, a ce wuta, a ce mutuwa, a ce azaba, kai su ba su yarda da wannan ba. Shine au badilhu. Sai Allah ce kul, ka ce da su, ma yakunu li an ubaddilahu, Ai babu yanda za a yi ni in canja wannan alqur'ani min tilqa'i nafsi, daga karan kaina ni ba zan iya canja shi ba, dan ba magana ta bace, maganan Allah ce. Sako ne na Allah, ni ko isarwa nake. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayinsa. Inni akhafu in asaitu rabbi azabu yawmin azim. Ko ni akhafu ina jin tsoro in asaitu rabbi, in har na saba ma Ubangiji na, ina jin tsoron azabu yawmin azim, azabar wani ne mai girma. Ma'ana annabi baya canza wani abu, da haka mai canjawa shine Allah, shi kuma haka yaso abin ya.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Umuran Kul ka ce da su law sha Allahu, da Allah ya so, ma talautuhu alaikum, da ban karanta muku wannan alqur'ani ba, wala adrakum bihi, da ban sanar da ku ba komai game da shi. Amma ba yi na ba ne, shi ya turo ne gare ku, da ba ni ya so ba yanzu sai ya turo wani daban ba ni ba. Amma tun da ya turo kuma dole in isar muku. Ko mene ne kuke tuhuma ta? Faqad labistu fikum umran min qablihi, ai na zauna a cikin ku umran, rayuwa mai tsawo, min qablihi, kafin a yi wahayin alqur'ani. Kuma cikin wannan rayuwar ta shekaru 40 da annabi yana masa annabta, ba kafin a yi masa annabta babu wani suna da mutanen Makka suke ba shi sai me? Al-amin, amintacce. To dan menene yanzu kuma an turo su kuma za su ce ƙarya ne yake? Faqad labistu fikum umran min qablihi, na zauna a cikin ku rayuwa mai tsawo kafin a yi wahayi, kuma a wannan rayuwar ina da kyakkyawan tarihi a cikin ku, ba wanda yake tuhuma ta da komai. Ko da Abu Sufyan fa yana kafiri fa bai musulunta ba, da yake sarkin Romawa ya karɓe shi yake tambayar sa wannan mutumin da yake da'awar annabta a cikin ku menene halayyarsa? Sarkin Rum na masa tambayoyi ɗaya bayan ɗaya cewa wani irin mutane da wanda ya shiga baya fita, me yake umartan ku da shi? Yace yana umartan mu da bautan Allah shi kadai, yana umartan mu da sadaka da sadar da zumunci. Me yake hana ku? Yace ya hana mu shirka, ya hana mu zina, ya hana mu shan ya hana mu wato ya faɗa da annabi ya hana su. Yace shin ya taɓa yin ƙarya? Yace a'a, tun kafin ma a turo shi dama sunansa al'aminu a wajen mu, bai taɓa yin ƙarya ba, mu da iya kafin suna bai taɓa yin ƙarya ba. Yace alkawali fa ya taɓa saba alkawali? Abu Sufyan yake so nake a tambaye ni in samu wani wuri da zan yi wa annabi, in kushe annabi, amma duk abin da aka tambaye ni ya ce ba yanda zan dole an faɗi gaskiya. Yace dan ni a tarihi na ba na so a ce an taɓa ganin ƙarya a cikin tarihi na, amma duk cikin tambayoyin da ake mun so nake in samu wata mafaka da zan raɗuke da ita in kushe annabi, ban samu ba. Har sai da sarkin Rum ya ce shin ya taɓa sa, shin yana cika alkawali in an yi alkawali da shi? Sai Abu Sufyan ce eh to wanda dai da bai taɓa saba alkawali ba, amma yanzu muna cikin alkawali da shi, ba mu sani ba ko zai karya. Wato su sani ba ko zai saba ko ba zai sani samu na kushi. Sai da ya gama dukkan waɗannan tawaye yake bin shi kace talakawa, ya ce dama talakawa su ne mabiya annabawa. Na tambaye ka su wane ne waɗanda suke wato waɗanda suke bin sun taɓa fita? Yace a a, kace ba su taɓa fita ba, ƙaruwa suke yi ma. Yace wa haka zal imani, dama haka imani yake da kaɗan da kaɗan har sai ya cika. Na tambaye ka wani ya taɓa fushi ya bar addini? Kace ba wanda ya taɓa fushi shi ya bar addini. Yace haka imani yake in ya takuta da zuciya. Yace na tambaye ka cewa shin baƙo ne ko kuma ɗan cikin garin Makka ne, kun san iyayensa da danginsa da kakanninsa? Kace kun san iyayensa da danginsa da kakanninsa. Dama haka Allah yake, baya turo annabi sai ɗan cikin garin, an san iyayensa da danginsa da kakanninsa. Kuma na tambaye ka shin yana ƙarya? Kace a'a bai taɓa yin ƙarya ba. Yace babu yanda za a yi ya ƙi muku ƙarya ko ƴan adam ya zo wa Allah ƙarya. Lallai gaskiya yake da yake wahayi ya kamata. Ba yanda za a yi ko ƴan adam shekara 40 kuna tare da shi, tun yana ɗan shekara 7 bai taɓa ƙarya ba, har ya kai shekara 40 ya manyanta bai taɓa wa kowa ƙarya ba, har kawai zo ya fara wa Allah ƙarya ba zai yi ba. Ai sai mutum ya hau mata takalan farko, sannan ya hau ta biyu, sannan ya hau ta uku. Saboda haka sai mutum ya saba yawa mutane ƙarya sannan wata rana zai wa Allah. Amma duk wanda bai saba yawa mutane ba, to yana jin nauyin mutane, yana jin nauyin Allah kuma saboda mutanen ba zai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ke fakad labistu fikum umran min qabli afala taqilun, shin ba za ku hankalci wannan ba? Sai ce
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Faman azlamu, babu mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah ta'ala, aw kazzaba bi ayatihi, ko ya karyata ayoyin Allah da aka isar masa. Wannan shine mafi zalunci a bankaka. Innahu la yuflihu al-mujrimun, innahu yadda al'amari yake, la yuflihu al-mujrimun, masu laifi ba za su rabota ba gaban Allah gobe kiyama.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wa ya'buduna min dunillahi, suna bautata ma wani wanda ba Allah ba, ma la yadurruhum, irin abin da ba zai cutar da su ba, wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfane su ba. Ma'ana duk mai bautar wani Allah yana bautawa abin da ba ya da ikon cutarwa ko ikon amfanarwa. Idan ka masa tawaye ba zai iya cutar da kai ba, in kuma ka bautata masa ba zai iya amfanar da kai ba. Wannan shine ɗabi'ar duk abin da aka bautawa ba Allah ba, gajiyayye ne kowane ne kuwa. An gane ko? Wa yaquluna, sai kuma suna cewa haula'i, su waɗannan da muke bautata ma ɗin nan, shufa'auna inda Allah, mun riƙe su ne don su zanto masu ceton mu a wurin Allah, saboda mun san su suna da fada gaban Allah, mu ko muna da laifi, su ba su da laifi. Qul, sai Allah ya ce kace da su, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard? Atunabbi'una Allah, shin yanzu za ku bai ma Allah labari ne bima la ya'lamu, dangane da wani abin da baya da masaniya a kansa, fis samawati, a cikin sammai, wala fil ardi, ko a cikin ƙasa? Yanzu Allah bai san za su yi ceto ba, sai ku da kuka zo kuka san cewa za su yi ceto. Ai da Allah na nufin a yi talla a ce wani mai ceto ne, da sai ya zana sunansa cikin Alkur'ani ya ce wani zai ceto, jama'a ku riƙe shi, da wani da wani su ne manyan waliyan Allah, ku riƙe su za su yi ceto. Amma tun da Allah bai faɗa ba, yanzu ku kuka zo kuna faɗa, ku kuka naɗa su da kanku, ba ku da aya, ba ku da hadisi cewa wani mai ceto ne. Ya aka kuka naɗa? Kun ba Allah ilimi? To haka fa shine ganganci da taron arabu da ka na dukkan mutumin da duk ɗan adam. Wai idan ka ce mutum zai ceto, me kake nufi? Abin da kake nufi idan kace wani zai ceto, kana nufin shi ya riga ya tsira, ko bayan tsirarsa yana da iko ya ceto wani. Abu guda biyu ka bashi kan bai lokaci guda yayin da kake wani mai ceto ne. Dai shi ma in yana ciki ya zama to inna kullum fiha, ya zai ceto wani. Yanzu ka ba shi tabbas da garanti cewa wani ya tsira, baka haƙura ba sai ka fara cewa kuma zai jawo ka kai ma ka tsira. To duk ina sai kan waɗannan ababen guda biyu, wani ya tsira ɗin kansa na cewa wani ya samu tsira, a ina ka samu? Waɗanda ya Ubangiji ya nuna cewa ‘yan aljanna ne an bayyana su, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. An bayyana su cikin nassin Alqur'ani, an bayyana su cikin hadisi. Wannan duk ba za su girgu ba, banda su ka kawo mana kuma wanda aka bani sunan su. Ko cikin tabi'ai ganganci ne ka nuna wani ka ce wani dan aljanna ne. Duk yadda mutum ya kai da salihanci sai kai wani ya mutu akan irin aikin ɗan wuta. Amma ba a yi wa Allah shi cikin mulkinsa. Yanzu idan ka ce wani dan aljanna ne, wani dan wuta ne, waye ba ka wannan tabbas din? In ba Allah ne ya faɗa ba manzon sa ba. To wannan fa shine gararin da mutane suke nada waɗansu kawai su ce wani mai ceto ne. Sai ce wani shine shugaban waliyan Allah, wani shine katimul awliya'i, wane ne wane ne, babu wanda ya nada su, su suka nada kayan su da kansu. Ba Allah ba, ba manzon sa sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke da walitaka ɗin ta tabbata kuma an ƙyale su, ba wanda yake cewa Abubakar zai cece. Tare da cewa nassin hadisin Annabi ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna. Wannan biya lissafa su. Wannan tabbas suka samu, sai ina naka, sai kuma naka waye ya faɗa? Mutum ne zai da kayansa da kansa. Saboda haka mu daina wa Allah ganganci, mu daina shiga cikin mulkin Allah muna tsawon baki cikin abin da ba mu da masani a kai. Yaquluna haula shufa'una inda Allah, sai su wane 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 shine zai cikin wurin Allah. Yanzu dan ba su ne shugabannin duk waliyan Allah ba, inda zaka sa abin ba gaskiya ba ne ba. Ka taba jin wani ya ce dariƙa Abu Bakar yake? Ka taba jin wani ya ce dariƙa Umar yake? Ka taba jin wani ya ce shine dan takifan Usman bin Affan? Ka taba jin wani ya ce shine ko dai Ali bin Abi Talib ko kafar katako? Wani ya taba faɗin haka? Amma sai waɗansu da suka zo can baya baya ba a san su ba cikin lissafi, sai ku ɗauke su kuma ku ba su matsayi saboda waɗancan. Waɗancan fa garanti ne suke da shi cikin Qur'ani da hadisi. Wato kenan sai an sake lalle abin da sauran abin da kenan. Atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard? Shin za ku zama Allah labarin abin da bai sani ba cikin sammai ko a cikin ƙasa? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Allah, wa ta'ala, sannan Ubangiji.